Abban Sojoji, littafi na 189. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi a kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda saboda rashin gaskiya daga ganin na nufoki kika wani watsawa da gudu ko? A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wato tsakanin Umar da Husanarsa a can ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura kai tsaye. Rumtse idanuwanta tai, "Ya Umar, wai menene haka? Kalli yadda ka takura. So nake ke faɗa mun wa yake koya miki waɗannan maganganu da kike gaya min? Ko kunya ta ba kya ji?" Turo baki ta yi, "Babu kowa." Sam bai yarda da ita ba. A matsayinta na mai taɓin hankali baya tunanin za ta iya sanin wannan. Sai dai ko gaya mata ake ko kuma ma tana kallon a wayarta. "Ki ji tsoron Allah, ki faɗa mun gaskiya. Ta yaya aka kika san cewa dole sai muna tare da juna za ki samu ciki?" A kule ta ce, "Ni fa babu kowa." Jinjina kan shi yayi, "Where is your phone?" "Tana ɗakin mu." "Ok, je ki ɗauko min ita." "To," ta amsa mishi tare da juyawa da gudu ta je ɗakin su ta ɗauko waya ta dawo. Bedroom ɗin shi ta miƙa mishi wayar. "Gata. Cire cire passport ɗin." A shagwabe ta ce, "Sunanka ne. Sunanka ne." Tabe baki ya ɗanyi, a cikin zuciyar shi kuwa ba ƙaramin daɗi ya ji ba yana rubuta sunan shi Umar. Nan take passport ɗin ya cire. Bincike ya shiga yi mata a cikin wayar, gallery ya fara shiga kaf ya duba bidiyo ɗin da ke a wurin. Bai ga abin da yake zargi ba. Ita kuwa sai faman sakin murmushi take yi. Ɗagowa ya suka da idanuwa da ita. "Kin goge su ko? Wai me kake magana akai ne, ya Umar?" Moving ya kusa da ita. Lallaɓa ta ya shiga yi, "Please my Husana, ki faɗa mun gaskiya, ba zan miki komai ba. A ina kike sanin abubuwa da kike faɗa mun?" Kafin ta bashi amsa aka kwankwaso ƙofar ɗakin. "Umar, zo ka buɗe min ƙofa." Muryar abban su ce. Da sauri ya saki Husana ya karasa bakin ƙofa ya buɗe mishi. "Abba," Umar ya kira sunan shi. "Kun yi waya da Rafa'il?" Fuskar shi da alaman damuwa ya maganar. Umar ya ce, "Eh, mun yi magana da shi. Dan Allah Umar, ka san yadda za a iya dawo gida." Murmushi Umar ya dan saki kafin ya ce, "Abba, kana missing ɗin shi ne ko?" "Umar, ba za ka gane ba. Ina so ya dawo ne. Tun da ya shiga bai lura da Husana ba. Don tuni ma ta laɓe bayan labule kamar wata mara gaskiya." "Insha Allah zai dawo, Abba. Ya ce mun a ran ƙarfe 12 na dare zai shigo gidan nan ma." Ajiyan zuciya Abban ya sauke tare da ci wato Allah dai ya kawo shi lafiya. Na ga an fara kiran magariba, ka hanzarta ka shirya mu tafi masallaci. Amsa mishi da to. Bayan fitar Abba, shafshaf ya shiga toilet ya ɗauro alwala kafin nan ya fito, tuni Husana ma ta bar ɗaki. Dama haushin shi take ji. Ya tsare ta da tambayoyi kamar wata ƙaramar yarinya. A cewarta duk girman ta na har ma wani za a saka ta a gaba ana yi mata wasu kalan tambayoyi wanda ma bata san ma ma'anarsu ba. Wuraren ƙarfe 10 na dare wayar ja ta soma ringing. A lokacin har bacci ya fara ɗaukar ta, tana kwance gefen Serish. Husana da ke bayanta tuni bacci ya awon gaba da ita. Umman su kuwa na zaune a saman dadduma tana ta karatun Alkur'ani mai girma. A saman mattress ɗin ta ijiye wayar. Bayan ta ɗauke ta ta duba mai kiran, sunan Fawan ne ya bayyana akan screen ɗin wayar. Ta yi matuƙar yin mamakin ganin kiran nashi a wannan lokaci. Picking call ɗin ta yi tare da kara wayar a kunnenta. "Assalamu alaikum." On the other hand, Fawan ya amsa mata, "Wa alaikum salam. Ya kike?" "Lafiya lau. Sorry fa, ban sani ba ko na tashe ki daga bacci. Na ji muryarki kamar kin fara bacci ko?" Murmushi ta ɗanyi kamar ma tana a gaban shi. "Haka ne, na fara amma ban yi nisa ba. Dama Junaid ne ke son magana da ke. Ya biya ishe ni ya hana ni sakat. Kin san yanzu babu waya a hannun shi, ina fa bacci fa sai gashi ba har bedroom ɗina. Wai in kira mishi Juliet ɗin shi. Sai ka ce bai san hanyar zuwa ɗakin ku ba." Wani irin farin ciki ne lulluɓe Jihad. A hanzarce ta miƙe daga zaune. "Gashi ku gaisa." Jim kaɗan ta yi muryar Junaid, ta ji muryarsa. "My Juliet," bata san lokacin da ta sake wani murmushi ba. "Na'am, my Romeo, dama kana tunawa da ni?" "Eh." "Ai baki son zuwa duba jikina ba, shi yasa nake fushi da ke. Kai ne ka juya mun baya fa, tun rana ta farko da na zo wurinka, ka nuna tamkar ma baka san ni ba. Abun ya tsaya mun a raina. Rana ta biyu da na zo, ka ƙi ko kallo na. Rana ta uku da na zo, kana yin tozali da ka rufe idanuwanka, kamar ka ga wani mugun abu." Sai da mata kai ƙarshen maganar ta sannan ya ce, "I'm sorry, just forget about it. I really missing you. In babu damuwa ina son ganin ki yanzu." Da sauri ta kalli agogon bangon ɗakin, ƙarfe 10 fa, kuma Umma ma na kallo na, ban san ko za ta bar ni in fita ba. Idan tambaye ki, ki sanar da ita cewa Mijinki ne yake kiran. Tunda dai ai an riga an biya sadaki. Jin wannan magana ya sa Jihad ta fashe da dariya, har umman sun da ke karatun Alkur'ani saman da duma sai da ta ɗago ta kalle ta. Dariya? Still dai baka canza ba ko? Kana nan a Romeo ɗin da na san ka ba? Of course, I will be waiting for you, please. Yana kai ƙarshen maganar shi yayi rejecting kiran nata, ba tare ma da ya jira ya ji complaint ɗinta ba, domin dai ya tabbatar da cewa sai ta zo. Ajiye wayar ta yi, a hankali ta sauka daga kafafuwansa, ta saukar da kafafuwanta ƙasa. Jikinta na sanye cikin night gown pink color, ta ɗaura gashin kanta da wani ribbon mai kyau ta ɗaure shi. Sai da ma ta miƙe tsaye sannan ta soma tunanin abun da za ta ce ma Umma ɗin. Gaban wardrobe ta je ta buɗe, ta lalubo hijab ash color ta zura a jikinta, saɗaf saɗaf ta nufi hanyar fita. Jin ummansu ta janyo doguwar aya, ta san ba za ta katse ta ba, balle ma ta yi mata magana. Ha ba da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin ta fice. Babban falo ta nufa tana ɗan irin waige-waige ɗin nan dai ko za ta ga wani a falo. Duk ta bi ta ƙosa ta yi tozali da shi. A hankali yake saukowa downstairs, jikin shi na sanye cikin sleeping dress ɗin shi, riga da wando, ya yi haske sosai. Ga wani irin kyau da ya ƙara. Kwantacciyar sumar kanshin nan ta yi tsayi sosai saboda ba ta samun aski. Gashin ya ƙara taruwa sosai. Hannayen shi duka biyun na nan a cikin trouser pocket ɗinsa. A hankali ya ƙarasa saukowa daga cikin falo, kai tsaye nufe ta. Kasa janye idanuwanta ta yi a kan shi. Sai da ma ya ƙaraso kusa da ita suna fuskantar juna. Tun daga ƙasa har sama yake kallon ta. Lokaci guda suka sakar wa juna ƙayatacciyar murmushi. Dimples ɗin kowannensu ya lotsa. Zunzurutun kyau, abun ba a magana. Miƙa mata hannuwan shi yayi, ta zura nata a saman nashi. Ya riƙe hannunta sosai a cikin nashi. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke fita daga jikin shi. Momi ta ce mun zo. Momi ta ce mun za ka zo wurina mun shawara ko? Eh, haka ne, ta ce. Daga yanzu in zan yi shawara da ke ya kamata na dinga yin shawara. Ban gane me na faɗa ba ba. Excellency, mu koma. Miƙa mata hannuwa yayi, ta zura nata a saman nashi. Ya riƙe hannuwan sosai a cikin nashi. Wani irin daddaɗan ƙamshi ke fita daga jikin shi. Momi ta ce mun za ka zo wurina mu yi shawara ko? Eh, haka ne. Ta ce daga yanzu in zan yi shawara da ke kamata na rinƙa yi. Ba ƙaramin daɗin maganan nan ta ji ba. Tunani mai kyau, ba na so wani ya gan mu a nan. Kunya nake ji. Zan jira ki a bakin swimming pool. Ki kawo mana kofi yadda za mu ji daɗin tattaunawa ko? Zaro ido waje ta ɗanyi. Dare fa yayi fa, har ƙarfe 10 fa, baka duba agogo ba ne? I know, ai ba jimawa za mu yi ba, just minti 30. Shikenan, zan zo. Ta kai ƙarshen magana tare da juyawa da sauri ta nufi kicin. Fitowa daga falo ya kai tsaye ya wuce bakin pool ɗin. A ɗaya daga cikin ƙayatattun kujeru da ke a wurin ya zauna yana jiran zawanta. Wata iriyar iska ce mai daɗin gaske take kaɗawa a wurin. Ba da jimawa ba Ja ta dawo hannunta ɗauke da cup guda biyu, ta ijiye su a saman tebul ɗin gaban shi kafin nan ta zauna ita ma. Sun jima suna jin daɗin yanayin sosai, suna shan kofi ɗinsu suna fira, amma ba zan iya gane me suke faɗa ba domin dai gulmar ta yi yawa. Tsawon mintuna 30 kafin nan suka bar wurin, kowa ya koma ɗakin shi domin dai sun yi alkawarin minti 30 kacal za su ci. Wuraren ƙarfe 12 na dare, motar SGR ta shararo da gudun gaske, bai gota lokacin da ya ce zai zo gida ba. Izuwa cikin gida bayan Armstrong ya yi parking ɗinta ya fito tare da zagayawa ya buɗe mishi mota. A hankali ya zuro kafar shi ɗaya kafin nan ya ƙarasa fitowa waje duka. Jikin shi na sanye da jallabiya wannan ɗaya da ya fito da ita a lokacin da ya ɗauki Serish. Hannun shi na riƙe da leda fara mai ɗauke da sunan asibitin Dr. Harit. Sallama ya ma Armstrong kafin nan ya nufi cikin gida. Bai samu kowa a falo ba, kai tsaye nufi sama. A hanzarce faɗa part ɗinsa. A rufe ya samu ƙofar falon. Hannu ya saka ya tura ta sannan ya shiga daga ciki. Ko ina fes an gyara mishi, saɓanin yadda ya tafi ya bar shi. Bedroom ɗin shi ya shiga, nan ma ya taras an gyara shi. Ya yi mamaki sosai, bai taɓa tunanin za a samu wanda zai kawar da ƙazanta da ya bari a saman gado ba. Ajiyan zuciya ya sauke kafin ya ƙarasa ciki. Toilet ya shiga, after kamar mintuna ya fito daga wanka. Jikin shi sanye cikin bathrobe, a gaban mirror ya tsaya yana kallon fuskar shi. Ba komai yake fargaba ba face haɗuwar shi da abbansu da kuma Uncle Abu Sufyan. Ya yi da na sani sosai, bai san da wani ido ne zai kalle su ba. Zama ya yi a saman front chair ɗin madubi, ya zabga tagumi da hannu ɗaya. Ya damu sosai akan son sanin wani hali Sirish ɗin take ciki. Ta ci abinci ko bata ci ba. Ga allurorinta da bai kammala yi mata ba, har da ma medicine ɗinta duk yau bata sha ba. Yana cikin wannan zancen zucin Umar ya faɗo ɗakin nashi, ta cikin mirror ya hango shi.
Farin ciki ne ya bi lulluɓe shi, da sauri ya miƙe tare da juyawa ya nufe shi. Hankalin Umar ya ɗan tashi ganin yadda Ijiyar ya canza, ya yi rama ya kuma yi haske sosai, kamar ka taɓa jini ya fito. Yana ƙarasawa suka rungumi juna sosai, kamar za su haɗe kawunan su haka suke ji. Na yi missing ɗinka sosai, ɗan uwana na kaina, ina ƙaunar ka. Umar ne ya maganar, yayin da hannuwansa ke a bayan Rafai yana ta ɗan bubbuga bayan shi alamar rarrashin shi. Tun da ya kwantar da kanshi a kafaɗar Umar, jikin shi ya yi sanyi sosai. Hawaye suka cicciko taɓa idanuwansa. Sam ya kasa buɗe baki ya magana. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Ɗago da shi Umar ya yi. Rafai ya ambaci sunan shi tare da kai hannuwan shi saman fuskar shi. Ka rame sosai, duk ka bi ka canza, ko dai a tare kuka yi jinyar? Ban sani ba, ba na samun kwanciyar hankali ne. Ina cikin matsananciyar tashin hankali Umar. Na damu sosai. Ban san ya zan yi ba, ban san ya zan yi da rayuwa ba. Lallashin shi Umar ya yi tare da janyo shi suka zauna gefen gadon shi. Sosai ya shiga yi mishi nasiha akan abin da ya aikata. A ƙarshe ya ce, tun da wuri Rafa'id, ka je ka samu Abba da Uncle Abu Sufyan ka nemi yafiyarsu, sannan ka sanar da su cewa kana son matarka kuma za ka tafi da ita US ba a matsayin mai aiki ba. Idan har kai wannan shi kenan za ka zauna lafiya, ni ma kuma zan samu kwanciyar hankali. Muryar shi a sanye ya ce, shikenan zan yi hakan, amma na san zai yi wuya ma Uncle ya yafe mun domin na aikata masa laifi. Ni ma na san na aikata ba daidai ba. Ban sani ba sanda na aikata tukun na gane cewa ba daidai na aikata ba. Ya zan yi da rayuwata? Zai yafe maka fa, ka jarraba yin abun da na ce. Yanzu ka tashi ka shirya ka fara zuwa wurin Abba. Na san bai yi bacci ba yanzu. Amsa mishi da to, duk tausayin shi ya biya kama Umar. Miƙewa Umar ya yi tare da kallon shi. Ka kula mun da kanka kaji, duk yadda kuka yi dan Allah ka sanar da mu da wuri. Har ya kai bakin ƙofa Ijiyar ya dakatar da shi. Na ma manta, akwai injection ɗin Serish tare da medicine ɗinta da na zo da su. Tana kwance a ɗakin ummansu. Ya ƙarasa magana tare da ficewa daga ɗakin. Shaf shaf ya kammala shiryawa cikin sleeping dress ɗin shi, white color masu ɗigon baƙi. Bayan ya feshe jikin shi da turare ya sauko downstairs, dare ya nufi ɗakin abbansu. A ƙofar ɗaki ya tsaya cike da zulumi, almost mintuna 5 yana tsaye bai motsa ba. Ya kasa sanya hannuwan shi balle ya ƙwanƙwasa ƙofar. Ji yayi ba zai iya haɗa idanuwa da abbansu ba. Jiki a sanye juya zai bar ƙofar ɗakin. Ba zato ba tsammani sai ga abbansu a tsaye, ashe ya jima ma a bayan shi yana kallon shi. Bai jima da shigowa ciki ba, gaban shi ne yake faɗuwa ras ras. Da sauri ya dukar da kanshi ƙasa, duk ya biya dabarbarce ya rasa ma me zai aikata. Ka dawo kenan. Da ƙyar iya buɗe baki ce, eh, ban yi tunanin zaka ji kunyar haɗa ido da ni ba. Yayi maganar yana kallon fuskar shi. Shiru Eziyar bai ce komai ba. Mun ga takardar sake, mun gode. Yana kai ƙarshen magana ya soma ƙoƙarin bi ta gefen shi zai wuce ya shiga ciki. Haba, da sauri Eziyar ya riƙo hannun shi. Rai a ɓace bai ce, ka sakar mun hannuna tun kafin ranka ya ɓace. Mara mutunci kawai. Wallahi Rafa'id ka bani kunya. Ban taɓa tunanin za ka yi mun haka ba. Kana ɗaya daga cikin ‘'ya'yana waɗanda nake alfahari da su, amma sai gashi ka watsa mun ƙasa a ido. Tuni hawaye suka wanke mishi fuskar shi yana kuka. Hankalin Eziyar ba ƙaramin tashi yayi ba. Muryar shi na kirma ya ambaci sunan shi. Abba, ni ba abbanka ba ne, ban haifi ɗa irinka ba, tunda ban isa na sanya ka abu kai mun ba. Jin wannan magana ya sa hawaye da ke kwance a cikin idanun shi suka soma gangarowa saman fuskar shi. Gaba ɗaya ya tafi zai zube a saman gwiwowin shi. Da sauri Abba ya riƙo shi. Kada ka kuskura ka tsuguna mun a nan saboda ba kai a lokacin da ya dace ba. Ba na buƙatan sa yanzu. I am sorry Abba, na san na yi kuskure kuma na yi da na sani. Please Abba, please Abba, kada ka yi fushi da ni. Zuciyar Abba ta karaye sosai, musamman ma yadda ya kalli Rafayat dai, Rafayat dai mai mugun taurin kai, amma wai ya kaskantar da kansa a lokaci kankani. Daurewa kawai yake domin ya hukunta shi, ba don ma san ran shi yake furta mishi kalaman nan da yake furtawa daga bakin shi ba. Idan har kana so in shirya da kai, ka je ka fara neman yafiyar Abu Sufyan, sannan ka dawo wurina. Yana kai ƙarshen magana ya buɗe ɗakinsa kawai ya shige. Ya ji matse ba tare da ya motsa ba, da ƙyar ya iya jan ƙafar shi ya doshi ɗakin Abu Sufyan. A ƙofar ɗakin ya tsaya cike da zulumi. Ya fi jin shakkar tunkarar shi akan kowa. Hannu ya saka ya knocking ɗin ƙofar. Kusan sau uku yana ƙwanƙwasawa amma ba a buɗe mishi ba. Tunanin tura ƙofar yayi sai gashi ta buɗe. Da sallama a bakin shi ya shiga ɗakin. Hasken bedside lamp ne kawai ya haskaka mishi gadon Abu Sufyan. Yana kwance ya yi nisa a cikin baccin shi. Wasi wasi ya tsaya yi a cikin zuciyar shi, ya tafi koko ya tsaya. In har Abu Sufyan bai yafe mishi ba, Abba ma ba zai taɓa yafe mishi ba. Ta ya zai samu kwanciyar hankali wai? Mahaifin shi na fushi da shi? Duk gida kowa yana fushi da shi? Me yake faruwa da rayuwarsa ne? Kasa tafiya yayi.
Wuri ya samu gefen gadon uncle ɗin ya zauna ba tare da ya tayar da shi ba, dan ya ci alwashin ba zai taɓa tafiya ba, ko da kuwa zai kwana ɗakin ne, har sai uncle ya yafe mishi. Har wuraren ƙarfe 1:30 na dare yana zaune babu alaman bacci a tare da shi. Yayin da Abu Sufyan ke ta sharan baccinsa hankalinsa kwance, bai ma san ya shigo ɗakin ba. Da ya gaji da zazzaman ne kawai da ya kwantar da kanshi gefen saman gado har bacci awon gaba da shi. Lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba, wayar Abu Sufyan da ke ajiya saman side drawer ta soma ringing. Da ƙarfi kiran ya shigo. Har a cikin kunnen shi ya jiyo sautin. A hankali ya ɗan buɗe idanuwansa masu ɗauke da bacci, don ma bai ishe shi ba. Daga kwanciyar da yake ya wurga idanuwansa kan agogon bangon ɗakin. Lokacin sallar asuba yayi. Dama sai da ma ya kawo hakan a ran shi, don ko babu mai kiran shi a wannan lokaci in ba Abba ba, domin ya tashe shi sallar asuba. San bai lura da mutum a gefen shi ba. Da ƙyar ya samu ya miƙe yana yin hamma tare da yin miƙa kafin ya sauke hannuwansa ne karab idanuwansa suka sauka akan Eziya da ke kwance yana ta sharan bacci. Gaban shi ba ƙaramin faɗuwa ya ba, don bai taɓa yin tsammanin ganin mutum a ɗakinsa ba, kuma farar ɗaya bai ga waye ba. Dan ma har sai da ma ya ɗan razana, cike da mamaki yake bin shi da kallo. Abun ya mugu mugun ɗaure mishi kai. "Rafait," ya ambaci sunan shi da ƙarfi, hannu ya saka ɗan bubbugi kafar shi. Nan fa ya fara sambatu yana faɗin, "I'm sorry uncle, ka yafe min, ba zan ƙara ba, na san nayi kuskure amma ba a san raina bane uncle. Na riga da nayi kuskure, na riga da nayi abin da nake da na sani. A shirye nake da na karɓi koma wani irin hukunci daga gare." Duk cikin bacci Eziya da ke ta wannan sambatun ba tare da ma da ya sani ba. Hadda hawaye a fuskar shi, tsananin tausayin shi ne ya kama Abu Sufyan, ya lura da irin rama da yi, san babu natsuwa tare da shi. Dama sai da Amin ta sanar da su cewa duk irin raɗaɗi da za su ji na abun da ya aikata ba su kai shi ba, don sai ya fi su jin jiki. Tuni idanuwan Abu Sufyan ɗin su ma suka ciko tab da ƙwalla. Ya fara tunanin yadda mahaifiyarsa ta faɗa masa jiya, da yadda kowa yake ta yin masa magana. Slowly dai ya kai hannuwan shi saman sumar kanshi, bai taɓa tunani Eziya zai iya sauƙi girman kanshi nan ba, ya zo neman yafiya a wurin shi, sai gashi na kanshi ya bashi mamaki. Allah kaɗai ya san tun lokacin da ya zo ɗakin ma yana jiran shi ya farka. Bubbuga kafaɗar shi yayi tare da ambaton sunan shi, "Rafait, Rafait." A firgice Eziya da farka yana faman zare idanuwansa. Ko da suka ido biyu da Uncle Abu Sufyan, da sauri ya sanar da kanshi ƙasa cike da jin kunyar shi. "Tun yaushe ka zo?" Cikin sanyin murya ya ce, "Tun wuraren ƙarfe 12:30. Na zo na same ka kana bacci. Me yasa to baka tashe ni ba?" "Saboda bana so na takura maka ne." Da ƙyar yake iya magana tsabagen kunyan shi da yake ji, saboda nauyin shi yanzu ta riga da ta gama cika masa zuciya. Ya ƙi yarda su haɗa ido. Bai san yaushe ne Iziya ɗin ya fara jin kunya ba. Tabbas ya fara ganin canji a tare da shi. "Kana son magana da ni ne?" Yayi tambayar yana kallon fuskar shi. Daga mishi kai alamar eh. "Okay, ina sauraron ka." Yayi magana tare da matsowa ya sauko da kafafuwan shi ƙasa. Kafin nan ya mayar da hankalin shi kan SGR. "Uncle," ya ambaci sunan shi tare da saukowa daga saman gado. Ya tsuguna a gaban shi. Abun mamaki, abun al'ajabi, kamar a mafarki haka Abu Sufyan ke kallon lamarin. Yau SGR ya sauke girman kan nan nashi ya tsuguna a gaban shi. Lallai yau babbar rana ce a gare shi. Riƙo hannuwan shi a cikin nashi, calmly ya soma magana. "Please uncle, kai ne uncle ɗina. Kaina bisa wuyana. Ka yafe mun, ka yafe mun laifina. Na san na yi hurting ɗinka sosai. Wallahi na gane kuskure." Tun da ya fara magana bai bari ma sun haɗa idanuwa da Abu Sufyan ba. Shi kuwa ya kafe shi da idanuwa yana ta kallon shi, sai roƙon shi yake. "Ka yanke min duk wani irin hukuncin da ka kalla ya dace da ni. Wallahi I will accept it. Amma dan Allah uncle, kada ka raba ni da ita. Ba zan iya jure rashin ta ba a tare da ni. Na saba da ita sosai." Tun kan ya kai ƙarshen magana Abu Sufyan ya katse mishi hanzarin shi da cewa, "Za ka tafi da ita a matsayin mai aiki ko kuwa?" Da sauri ya ce, "A'a, zan tafi da ita a matsayin matata in har kun amince mun." Murmushin gefen fuska Abu Sufyan ya ɗan sake ba tare da ya bari Eziyar ya gani ba, ci gaba da magana Abu Sufyan yayi. "Na ji daɗi da ka gane kuskurenka. Dama ni can ba riƙe ka a raina ba, kawai ban ji daɗin abin da ka aikata mata ba. Amma babu komai, komai ya riga ya wuce. Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, balle mu 'yan adam. Don haka na yafe maka Rafait. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Sannan ba zan ƙara shiga tsakaninka da matarka ba. Yanzu ya rage tsakaninka da Amine. Ta ce za ta yi adalci a tsakankaninku idan har ku duka kun amince da junanku to. Idan kuma har ɗaya daga cikinku ya musa, to za ta raba aurenku." Cikin sanyin murya ya ce, "Ban san da wasu kalmomi zan yi amfani wurin gode maka ba uncle.
Kada ka samu damuwa, komai ya riga ya wuce ta ɓangare na. Allah ya baku zaman lafiya kai da matarka. Daga haka Abu Sufyan ya zarce da yi mishi nasiha, duk ya kashe mishi jikin shi, ba irin inda Abu Sufyan baya shiga a irin dai zamantakewa na rayuwa da baya yi masa. Fuskar shi ɗauke da wani murmushi na nasara ya fito daga ɗakin Abu Sufyan ya nufi bedroom ɗin abbansu. Knocking ɗin ƙofar yayi. "Wane ne?" Muryar abbansu ce. "Ni ne, Abba." Bude ƙofar abban yayi, jikin shi sanye da jallabiya, da alama shirin zuwa masallaci yayi. Tun kafin yayi magana Abba ya ruga shi cewa, "Ka je wurin Abu Sufyan ɗin ne?" "Eh, daga can nake." Nan ya kwashe duk abin da suka tattauna tsakanin su ya sanar da shi. Farin ciki ne lulluɓe Abba har bai san lokacin da ya rungumo Iziyar a jikin shi ba, yana ta murna, yana ta murna, yana ta murna. Duka duka a nan wurin zamu dakata a wannan littafi, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Tunda muka zo wannan zangon dai ba mu taɓa zuwa muka dakata a nan ba, saboda yanzu an tsaya a kaina da bulala. Ni ban san ma me na ma Excellency ba, a kaina fa ta riƙe bulala ba, ko ni ɗin ma ina nursery section ne ban sani ba, sai a riƙe bulala ne aiki kenan, aiki ya samu. Lallai kam. Sai mun haɗu da ku dai a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A littafi na 200 babu ai ba goma ko 190 ne yanzu, da nawa ma muka yi? Eh, yanzu 190 za mu je. To mu haɗu da ku a littafi na 190. 'Yan Nijar, ku jira ni, akwai sako da aka bani na baku ka fatanin ku 'yan Nijar da ma 'yan Najeriya da ma 'yan ina da suke shiga Nijar, kai ko ma daga ina kake a Afirka ko kike. An bani sako in baku, amma zan sanar da ku. Ina ta faɗa muku dai, amma insha Allah zan sanar da ku ko.